Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Taura biyu kashi na 13. Duk wani farin ciki ta riga da ta san ya ƙare mata. Damuwa da baƙin cikin rayuwa sun riga sun yi wa zuciyarta mummunan kamu. Sai rayuwa ta ƙara lalace mata saboda rugurgujewar da ta yi gaba ɗaya. Wasu shekaru baya. Bayan manyan likitoci sun gama iya bincikensu da nuna ƙwarewarsu, suka gano matsalar. Don haka suka yi wa Mom bayanin cewa Nick ya samu fashewar ƙwaƙwalwa, kuma hakan ya jawo masa gushewar tunani, ba zai tuna wasu abubuwa da suka faru da shi ba. A maimakon Mom ta nuna damuwarta, sai ma ta nuna farin cikinta akan hakan, don ko ba komai za ta samu ɗanta ya dawo yadda take son shi. Sai dai hakan bai wa Davina daɗi ba, hankalinta ya tashi, zuciyarta ta ƙi yarda da amincewa da kar su faɗa wa Nick komai akan abin da ya same shi da kuma auren da ya yi. Sam ita ba za ta iya ɓoye wa ɗan uwanta yana da mata da ciki ba, don gara ya sani ko ya je ya ceci matarsa da ɗansa daga baƙar wuya. Tun da ya warke sai ya koma rayuwarsa ta baya a matsayin Kirista. Davina kwa kasa zama tai sai da ta faɗa masa komai. Da farko bai yadda ba har sai da ya ga nacinta da kuma dagewarta. Ƙarshe ma wayarsa da ke ɗauke da hoton Aisha da shi ta nuna masa. Nan ya ji jikinsa ya yi sanyi, amma a cikin zuciyarsa baya jin tsananin santa kamar yadda Davinan ta ce yana tsananin yi. Sai dai ya tausaya mata matuƙa yadda ta sadaukar da komai akan son shi. Shi ya sa ya alƙawarin nemo ta kuma ya inganta soyayyarta a gare shi. Cikin sirri suka shirya tafiya Najeriya shi da Davina ta hanyar yi wa Mom ƙarya cewa za su je Mexico ne auren abokinsu. Ba musu Mom ta amince. Suka taho Najeriya, tashin farko gidansu Aisha suka nufa kai tsaye. Su Baba Alhaji suka fara cin karo da su a ƙofar gida. Ya gaida su cikin mutuntawa, don ko da yake cikin yanayinsa na shafewa ƙwaƙwalwa, wannan mutuncin da tsarkin musulunci har lokacin suna tare da shi. Kallo ɗaya suka yi masa, jiki duk a sanyaye suka amsa masa. Nan ya so fara musu bayanin abin da ke tafe da shi, suka dakatar da shi, tare da masa kallo da kyau. Suka ce to ya bar gidan idan har Aisha ya zo nema ba ta nan, sun kore ta kuma ba su san inda take ba. Kallon su ya cike da mamakin yadda suka iya rufe ido suka kori ‘yarsu ba tare da duba yanayinta na ‘ya mace ba, kuma har da juna biyu a jikinta. Gida suka koma cikin ikon Allah da zallar mamaki suka tarar da Mofi a ƙofar gidan cikin shiga ta alfarma ta cikakken musulmi. Davina ce ta yi wa Nick bayanin waye Mofi a gurinsa. Nan dai suka tattauna har ya sanar da su shi yanzu musulmi ne kuma sunansa Muhammad. Haka suka haɗa kai suka dukufa gurin bincike a kanta, amma ba wani labari. Mom kuwa tuni hankalinta ya tashi saboda an tabbatar mata da Nick ɗin ba sa Mexico. Davina kuwa tun dawowar Mofi ta ji duk duniya babu abin da take so kamar sa. Don kuwa nutsuwa da tunaninta tuni suka ƙwace. Wanda sai a lokacin take ƙara jinjina wa Aisha, don yanzu ne take jin abin da ta ji, kuma ita ma a shirye take da ta karɓi musulunci akan soyayyar da take wa Muhammad. Tun Mom na ɗaukar abin da wasa sai gasu sun shafe kusan wata 4 a Najeriya, wanda tuni suka yi nisa tare da mai da hankali gurin koyon karatu da sani game da addinin musulunci, don kuwa Davina ma ita ma ta musulunta. Ganin sun yi neman amma ba wani labari yasa suka koma, sai dai ba tare da Muhammad ba, wanda shi ya koma Abuja bakin aikinsa. Lokacin da suka fuskanci Mom kuwa haukacewa ne kawai ba ta yi ba, ganin 'ya'yanta da ta fi so a cikin inuwa da arzikin musulunci. Rufe ido ta ta kore su fata-fata. Dadinsu kuwa bai tauye su ba, ya ba su daman bin addinin da suke ra'ayi. Ba ɓata lokaci Din ya nemo musu admission a makarantar Madina shi da Davina. Cikin ikon Allah suka samu suka koma Madina, suka mai da hankali akan karatunsu ba tare da wata damuwa ba. Lokacin da suka kammala karatun, Davina ta koma gida, shi kuwa ya zurfafa karatun nasa. Sai gashi Allah ya masa baiwar sanin addini, nan take ya fice, ya zamo matashi lamba ɗaya da ya haddace Alƙur'ani da littattafai da dama akan addini. Don kuwa duk wani taron musulunci da da'awa yana cikin manyan baƙi da musulunci ke ji da su a yanzu. Hutu, kwanciyar hankali da arziki mai tarin yawa sun samu zama sosai a rayuwar shi. Shi ya sa mata da dama ke sha'awar shi, musamman kyawunsa da kuma class ɗinsa wanda yake fusgar duk wata mace mai sauraron fatawarsa. Siyama Salis shi ne cikakken sunan yarinyar da ta makale masa tun ranar farko da ta fara ganinsa a wani taro da ya zo Najeriya a Abuja. Tun yana share mata har dai ya amince aka yi aurensu, wanda kuma a ranar ɗaurin auren nasu ne mahaifin Nick ya musulunta. Kuma a ranar Mom ta gano Aisha har ta sa aka sato mata Mahmud ta kai shi ƙofar gidan Din ɗin ta aje tare da doguwar wasiƙa cewa Aisha ce ta kawo shi akan bata buƙatar sake ganinsa kuma ga ɗansa nan ya riƙe. Sosai ya ji zafin hakan, shi yasa ya ɗauke yaron ya bar ƙasar da shi bayan ya yi gwajin jini ya tabbatar da ɗansa ne.
Murmushi mom ta cikin farin cikin ganin ta samu hanyar fara cusa tsanar Aisha a cikin zuciyar Din, kamar yadda ta san Aisha ta tsane shi yanzu, don so take ko kallon juna kar su yi da mutunci duk ranar da suka haɗu. Muhammad kuwa duk wani tunaninsa ya karkata ga binciken inda zai gano Aisha, don kuwa lokaci yayi da zai karɓi abarsa kamar yadda ya ƙudurta.
Zaune take gaban mom banda tsiyayar hawaye babu abin da take yi. Saboda duk duniya ba ta jin za ta iya abin da mom ɗin ta ce mata, na cewar ta cire Muhammad daga cikin ranta saboda ta san ba abu ne mai yiwuwa ba. Cikin baƙin ciki da damuwa mom ɗin take faɗin: Ba zan taɓa yafe wa wannan ninjar yarinya akan abin da ta yi wa iyalina ba. Iyalin da na gina da tsantsar soyayya, rana ɗaya ta wargaza mun komai.
Cikin hawaye Davina, wadda yanzu ta zama Khadija, ta ce,
Mom, don Allah ki daina ganin laifin Aisha, saboda mu muka zaɓi wannan rayuwar, rayuwar da tafi kowace, rayuwa mai ɗorewa a gobe kiyama.
Tashi mom ta yi jiki a sanyaye saboda gaba ɗaya yanzu ba ta iya zaman mintuna da 'ya'yanta saboda zancen addinin da suke yi mata a koda yaushe. Cikin sallama ya shigo ƙayataccen falon yana tashin ƙamshin turaren Arabian Oud cikin farar tsadaddiyar jallabiyarsa wadda ta ƙara fitar da hasken fatarsa. Kallo ɗaya mom ta yi masa ta ɗauke kai ta nufi hanyar bedroom ɗinta.
Ya yi saurin shan gabanta tare da riƙo hannunta, fuskarsa ɗauke da wani lallausan murmushi ya ce, Uwata farin ciki na, ki daina kau da kai a kaina mana, kin san ina son ki sosai, don haka ki daina guduna.
Take ta ji so da kewar ɗanta ya lulluɓe ta, ta rintsa ido tare da juyawa za ta bar gurin. Kaka! Cak ta tsaya tare da waiwayowa, nan take ta saki fuska kamar ba ita ba. Shi ma da gudu ya ƙaraso gurinta, ta ɗauke shi sama duk da ya ƙara girma sosai tana cewa, Na yi kewarka yaro na kyakkyawa. Shi ma kumatunta ya ja cikin dariya kamar yadda ta ja nasa ya ce, Ni ma na yi kewarki kaka, amma yau ba zan zauna a gurinki ba tunda fushi kike yi da babana. Ɗakinta ta nufa da shi tana cewa, Ai babanka ya cika taurin kai, shi yasa yanzu bai damu da ni ba sosai. Murmushi yayi har sai da haƙoransa suka ɗan bayyana saboda ya san mom ta sako sosai saboda san da take wa Mahmud. Amma ya kasa gane me yasa ta tsani ko sunan uwar Mahmud ɗin a faɗa. Juyowa ya gefen Khadija da har a lokacin take zaune tana kuka. A hankali ya zauna a doguwar kujera yana kallonta. Wai ke Khadija menene ne? A hankali ita ma ta ce,
Sheik, don Allah ka min addu'a. Ina ji a jikina ni ce zan biya dukkanin haƙƙin Aisha da aka zalunta. Don kuwa tun yanzu na fara ganin ishara, kuma na tabbatar da duk inda Aisha take ba ta cikin kwanciyar hankali, tunda ba ta tare da iyayenta da kuma ɗanta, duk kuma saboda soyayya.
Katse ta yi cikin ɗan yamutsa fuska ya ce, Kar ki haɗa kanki da Aisha, don ita ta zaɓi ta kawo ɗanta don ta yi rayuwar da ta ga dama. Ko ba komai ta san inda nake tunda har ta kawo min ɗana. Kin ga kuwa da tana da niyyar zama da ni da tuni ta bayyana kanta, amma sai ta zaɓi ta ƙaurace min. Don haka wani ɓangare na zuciyata yana gaya min gara ma da ba ma tare. Kallonsa ta yi da jajayen idanuwanta tana girgiza kai cikin kuka ta ce,
Sheik, kai ba butuli ba ne. Kar kai butulci da rahama da Allah ya maka ta musulunci kuma ta dalilinta. Sheik, ko me Aisha ta zama a rayuwa kai ne sanadi. Ko da yake ba sai na faɗa ba, za ku gani a kaina. Duk da ni ban ji ba ban gani ba, amma haƙƙi zai sauka a kaina.
Miƙewa ya ba tare da ya kuma tanka mata zancenta ba ya ce, Magana zuwa na Najeriya ta taso, don haka gobe zan wuce insha Allah. Idan kina da ra'ayin zuwa, ki shirya mu tafi. Nan ya barta cikin farin ciki na ratsa zuciyarta na jin maganar zuwansu Najeriya za ta je ta ga Muhammad ɗinta. Washe gari shi da matarsa Siyama da ɗansa Mahmud tare da Khadija suka duro Najeriya suka baro mom cikin ɗimbin damuwa, ganin ga baki ɗaya 'ya'yanta yanzu kamar ba nata ba. Nan ta fara tunanin me zai hana ta bi nasu addinin matuƙar iyalinsa zai zama cikin farin ciki kamar da. A ƙaton lafiyayyen gidansa da ke a Sokoro suka sauka, don haka aka ƙaro securities a gidan. Siyama ku hankalinta ya ƙara kwantawa don dama ta fi son zamansa a Najeriya akan can Paris ɗin. Babbar damuwa da tashin hankalin da take ciki shine rashin haihuwarta har yanzu. Ta yi masa complain akan hakan, amma bai damu ba saboda ganin Mahmud da yake jinsa a cikin jinin jikinsa, don kuwa ba ƙaramin so yake wa yaron ba. Hakan ya sa ga baki ɗaya hankalinta ya tashi, saboda ko da wasa ba ta so ya tunanin maido da karuwarsa ta da, don ita bata ɗauke ta matarsa ba, sai dai karuwa. Don bata ga dalilin haɗa shimfiɗa da kafuri ba, tunda a lokacin yana da sauran ɗabi'ar kafirai a tare da shi. Wani ƙaton babban hotel da ya amsa sunansa na manyan mutane. A cikinsa akwai manyan ɗakunan taro na alfarma don yin mitin ko kuma don taron manyan mutane.
Haka ma akwai kulob na 'ya'yan manya wanda ya tsaru ya haɗu. Zaune take a cikin kulob ɗin ta harɗe ƙafafuwanta, tana sanye da wata designer English gown ja wadda ta yi masifari mata kyau saboda kwantawa da ta yi a jikinta. Sai wani siririn baƙin mayafi da aka yi wa ado da jajayen duwatsu wanda ta ɗaure gefen gashinta da shi. Don kuwa duk rabin gashin nata a waje yake saboda tsawonsa, sai kuma hakan ya ƙara mata kyau. A bige take mankas, sai faman limshe idanu take yayin da Shanti ke gefenta a zaune tana waya tare da kurɓar ruwan ƙwayoyi a hankali, ita ma tana limshe ido. Wani kyakkyawan saurayi ne ya ƙaraso gurinsu cikin ƙasaita na kasancewarsa ɗan sanato. Ya kalli Aisha da ko kallo bai ishe ta ba ya ce,
Isha masoyiyata, kalle ni, don Allah kalli, jiyan da sanki ya maida ni. Banza ta yi da shi tare da ɗaukan kwaf ɗin da ke gabanta ta shanye, zuciyarta na tafasa. Jin zuciyarta ta bata daina ƙuna ba yasa ta ɗauko wani kwaf ɗin ta kai bakinta, shi kuma ya saurin kai hannu zai riƙe kwaf ɗin. Aiko ta miƙe tsaye ta ɗaga hannu ta sharara masa wani lafiyayyen mari. Nan take ‘yan koransa suka yo kanta kafin su yi wani yunƙuri ta kuma yanka masa wani marin. Nan da nan sai guri ya kaure da hayaniyar faɗa saboda wani ɗan gwamna da yake matuƙar son Aishan ya shiga faɗa. Dama yana jin haushin Abbas ɗin saboda son da yake yi wa Aisha. Nan take suka hau faɗa har da fasa kwalabe. Shanti da tafi Aisha ƙarfin jini don yana da wuya ta bugu duk abin da ta sha kuwa. Ta kamo hannun Aishar suka fito harabar hotel ɗin, inda nan take gurin ya cika saboda faɗan nan ya dawo. Fusge hannunta ta yi cikin maye ta ce,
Dulla sake ni Shanti, ni ban gama ba, bari na koya shegen nan hankali.
Fitowarsa kenan daga mitin ɗin da suka yi, ya yi mamakin ganin mutane a gurin tunda ko hayaniya ba a yi sosai. Kamar a mafarki idanuwanta suka sauka a kansa, ta limshe su ta sake buɗewa. Sai kawai ta saki dariya mai ƙarfi cikin tsananin maye tare da nuna shi ta ce,
Gashi can ƙwaya ɗaya tak Niklaus Aiden, babban macucin da na sani.
Jin haka masu bashi tsaro suka yo kanta, don tuni gurin ya yi tsit, kallo ya koma kansu, ganin tana ƙoƙarin ɓata wa Sheik suna cikin bainar jama'a. Amma Abbas ya saurin shan gabansu cikin rashin mutunci ya ce, "Kar ku fara taɓa min babe, kun gane ko?" Dariya ta kuma saki tare da nuna shi cikin maye tana kallon Ashanta da juyayyin idanuwanta ta ce,
Dube shi Shanti ƙawata, shi ne nan uban ɗana Mahmud da kike ganin shi nan babban macuci ne, shi ya yi amfani da ni ya gudu kamar sauro.
Rintse idanuwansa ya zuciyarsa na mugun tafasa. Gashi tuni ya fara ganin hasken kamaras na tashi ana ɗauka. Ko ba a faɗa ba ya tabbatar ita ce Aisha uwar ɗansa. Kanta securities ɗin suka yo, ta yi saurin zillewa tana dariya, sai gashi ta isa gaban shi. Ta kalle shi tun daga sama har ƙasa tana dariya ta taɓa masa ƙwanji tana cewa,
Da kyau ɗan mama ya tara ƙwanji bayan ya sha duka a gurin su ya ma sunan shi? Yawwa, ya Umar, babban mugun da na sani a duniyan nan. Kalla Shanti, kowa ya kalla.
Ta faɗa tana ƙoƙarin kai hannunta kan kumatunsa. Cikin tsananin ɓacin rai da baƙin ciki ya watsa mata wani marin da ya sa rabin mayen da take tare da shi ya sake ta. Ya faɗa mota da ƙarfi, direba ya ja shi suka bar gurin. Nan wasu suka fara tur da halinsa na ɓoye da yau tsohuwar karuwarsa ta tona. Ita kuwa baƙin ciki, takaici, da na sani ne suka shige ta da abin da ta yi cikin maye. Nan Shanti ta ja ta suka bar gurin. Ko da ya isa gida zama ya a kujera, zuciyarsa na tsananin tafasa. Ya kasa yadda cewa wai ya taɓa yin soyayya da wannan mara kunyar mahaukaciyar matar. Kai, no, ni ban taɓa son wannan abun ba. Ya faɗa da ƙarfi yana miƙewa tsaye tare da faɗawa toilet. Ya sakar ma kansa ruwa don ji yake kamar zai yi bindiga saboda baƙin ciki da takaicin ganin wadda ake cewa ya so a baya. Kin faɗa wa Khadija ya ga Aisha saboda baya jin zai iya ci gaba da zama da mace kamar ta. Ko da ya faɗa Muhammad kuwa ganin yayi hankalinsa ya tashi. Nan ya ƙara labarta masa halayen Aisha na da. Shi dai shiru yayi dan bai ga wa'annan kyawawan halayen da aka ce tana da su a tare da ita ba. Kwana biyu da faruwar hakan suka je shopping wani ƙaton sabon mall da aka buɗe ita da Ashanti.
Duk da har lokacin zuciyarta kullum ƙara ƙonewa take da baƙin ciki da kuma tsanarsa akan gagarumin ƙiyayyar da ya nuna mata ta hanyar marinta. Dan abin ya daki zuciyarta matuƙa, saboda kwana ta ta wuni tana kuka bayan mayan ya sake ta. A ce mutumin da ta so har ta jefa kanta a cikin wannan mummunar rayuwar shine ya ɗaga hannu ya mare ta. Doguwar riga ce a jikinta ashkala kamar ta maza, amma tana da shape da aljihu a gaba sai kuma aljihu a gefe-gefe. Ta yi matuƙar yi mata kyau saboda haskenta da kuma kyawunta da ya fito, duk da tuni ta manta wata kwalliya. Facing cap ta saka a kan ta ja, duk da gashinta ba duka ya rufe ba, amma ko a jikinta, saboda yanzu ba komai take gane shi daidai ba. Wayarta ce kawai a hannunta. Shantin ma dai doguwar riga ce, amma ita normal Arabian gown baka ta saka, sai ƙaramin ɗan kwali yellow wanda ta ɗaure kanta da shi. Shanti ce take ɗaukar komai, ita banda tunani babu abin da take yi. Da yake yau bata sha da yawa ba, abin da ɗan sauƙi. Ba za ka kalle ta ka ce ta sha komai ba, matuƙar ba magana ta fara ba. Dab da za su fita ta ji gabanta ya yi mummunar faɗuwa, saboda muryar da ta ji har abada ba za ta taɓa manta ta ba. Da sauri ta jiyo jikinta na rawa ta ce, "Mahmud." Me? Ta faɗa da ƙarfi saboda ganin waye yake riƙe da Mahmud ɗin. Riƙe yake a hannun Siyama, tana tare da Khadija suna shopping cikin nishaɗi da kwanciyar hankali. Ranta ne ya mummunan ɓaci, zuciyarta ta rufe. Ta ƙarasa gabanta ba ta yi wata wata ba ta yanka wa Siyama wani gigitaccen mari. A razana suka kallo ta. Khadija ta zaro ido za ta yi magana, a kula ta ɗaga mata hannu tare da kai hannu za ta jawo ɗanta. Sai ta ji an riƙe mata hannu an ture ta baya. Cikin tsananin ɓacin rai ya kalli Siyama da ke dafa da kumatu, sannan ya mai da kallonsa kanta ya ce, "Kada ki soma taɓa shi da wannan ƙazamin hannun naki waɗanda suke aikata saɓan Allah. Don haka ki bar nan gurin salin alin, saboda ba zan ƙara ɗaukan wannan shashancin da kika yi ba. Don haka ɓace min da gani." To, ana wata ga wata. Abokan hira, kun ji kuma inda aka tafi. Shin Muhammad zai karɓi Aishansa kamar yadda ya ce lokaci ya yi ya karɓe ta? Ko kuwa zai so Davina wadda yanzu ta zama Khadija kuma ta jarabtu da sansa? Kuna ganin cewa Aisha za ta bar ɗanta a hannun Siyama kamar yadda Mom ta ɗauki ɗan ta kai mishi, shi kuma ya baiwa Siyama shi? To koya za ta kasance dai, ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.